Alaikum warahmatullah. Bayan Allah, I'm so down, I'm so down. Wallahi, wallahi, abin da yake faruwa a arewa muna ta magana, bayan Allah, ba sai mun yi protest a titi ba. But there are ways mu fito mu dinga maganan abin nan. Malamanmu da kowa da kowa a fito kanmu da kwarkwata. Bayan Allah, mutane ake kashewa kamar kiyashi. Malamai a fito ai magana. Ni na rasa malaman da suka dinga magana, suka dinga ba mu fatawan zaɓen Buhari lokacin Jonathan. Aka ce Jonathan shine Boko Haram, Jonathan shi an so contract, Jonathan shi ke kashe. Babu abin da ba a faɗa a arewa ba. Saboda Buhari namu ne. Bayan Allah, mu fito, kashe mu ake. Wannan wani irin rayuwa muke ciki? Gaba ɗaya arewa yanzu ta koma ɗiga take daga jini. A ce a rana ɗaya mutum 43, mutum 43 su mutu. Ko a fim aka kashe mutum 43 a rana ɗaya, ko an kashe kuɗi. Babu wanda zai magana, malaman mu su kama baki su shiru. A yi magana a ce wai shugaba shawara ake ba shi shawara. Me yasa shugabannin baya ba ku ba shi shawara ba? Wannan ba siyasa ba ne? Wannan ba siyasa ba ne? Malamai, ai muna gaya ma shugaban kasa, ba ku gaya ma ku ɗau wani mataki na daban mana. Mu ne ba mu da baki, mu ne muka zama karkatacce kuka mai daɗin hawa. Wannan wani irin rayuwa ne? Ba mu da baki. Su wa'incan da suke buɗe baki gaba ɗaya, daga presidency har kowa da kowa, su yana an mai da hankali akan abin da ya faru a Lekki tollgate saboda protest ɗin EndSARS da aka kashe mutane, mutanen da aka kashe gaba ɗaya abun EndSARS bai mutanen da aka kashe a November iya Zamfara kawai ba. A ce yanzu mun kai lokacin da kidnap bandit za su sama manoma tax, gwamnati na ansar revenue, bandit na ansar revenue, raba kasan aka kenan. Za a ce sai ka kawo 20,000 za ka kwashe amfanin gonar ka iri kai ka noma, ba wani ya baka taki ba. Talakan da aka ce mu koma mai noma, noma za mu samu abinci. Wani in wasu in suka yi noman nan, noman zai sustain su har shekaran ya zagayo. Amma za a ce ba za ka kwashe kayan gonanka ba sai ka ba da 50,000, kuma a zo a baka 3 hours a ce a ciki za ka kwashe kayan gonanka. Duk da haka a bi ku a harbe. Fi sabilillahi, ku ga duba jiya a yanka mutum 43 a musu yankan rago. Me suka yi bayan Allah nan? Me suka rage wa mutane? Noma ba suke, manoma ne. Malamai, wallahi ku ji tsoron Allah. I mean, ba malamai ba, duk wani mai faɗa a ji. Mun iya mu fito mu ta yama ɗiɗi wacce ta yi hoto arniya ce kahira, mu ta surutu akan magana. I mean, ni ma I took part in that, amma duk a komai ai magana. Me muka fa buƙata a wannan lokacin? Malamai a shiru, sai dai a ta meeting na banza da hoto, security meeting, security meeting. Akwai lauje cikin naɗi. Shugaban ƙasar mu wallahi ya ji tsoron Allah. Shugaban ƙasar mu ya ji tsoron Allah. Ba ka da wani ya gaya mun ai ya kafa yan arewa ya ba ko ba ya jidda ya ba ma ko Sardauna ya dawo da shugaban ƙasa ya ba shi sarauta, ya ba shi mukami, in bai abin da ake so bai cire shi. Don girman Allah a gaya mun menene dalilin barin service chiefs for almost, this is 2024, 5 years. Mutanen da ba su wuce shekara 2 na menene? Ka kasa bayani, ba wanda ake mu bayani. Dole fa shi Allah zai tambaya mu gaya mai gaskiya. Yes, Allah zai tambayi duk wanda aka ba mu appointment, amma mu shi muka sani, shi muka zaba, kai muka zaba, kai muka yadda da shi. Ka kawo mutu mutane, in ka san they are not competent enough, ka sa su, ka cire su, domin kai mun yadda da kai ne muka zaɓe ka. In ba su abin da ya dace, shugaban kasa ya cire su. Amma wanne irin abu ne na da ke kama rashin tunani? Idan duniya za ta iya sa ido a detecting bullet ɗin da aka harbi da shi a Lekki a Lagos, me zai hana a detecting? Sai ba kamera ba ta ganin bandits ne, ba ta ganin Boko Haram ne? Zamani yake fa, muna da ilimi fa. Ba a iya detecting su ne? Are they invisible? Ba a ganin su ne? Ko mu ne ba mu san abin da muke ba, da ba mu da baki da za mu fito mai magana? Su ana tsoron suna yama didi, suna nan da nan suke creating hashtag ya going viral ma duniya. Ana tsoron abin da za a explain ma duniya akan EndSARS, an harbi mutane a tollgate. Conference nawa, conferences nawa akai akan wannan abin? Kullum mu kenan a dinga kashe mutane kamar ana kashe kiyashi. Mai dan arewa ya mora da mulkin nan? An ce ai mulki dan dan arewa ya mora, dan dan arewa. Mai dan arewa ya mora da mulkin nan? Hanyar da ake cewa an yi mana hanya Kano zuwa Kano, ana mana hanya Abuja zuwa Kano. Minister of Work iri-iri ya fito ya gaya mana cewa ba za a gama hanyar nan ba, ba za ta yiwu ba kar Buhari ya sauka. Me muke nema? Kuma shugaban kasan ya rasa abin da zai ce muku, sai ya kalli idan ku ya gaya muku cewa ba fa yiwuwa a samu ci gaba a gurin da babu tsaro. Don Allah, wannan magana ne? Malamai kuma su kasa fitowa sai masa raddi, mu kasa fitowa mai magana. Wallahi, no one, we are no longer safe. I know I am not safe. Ko da yaushe zan iya mutuwa. You are not. So duk wani mai baki, mai magana, mai iya faɗa a ji, ka fito ka faɗa abin da ke ranka. Mu fito mai magana ma gwamnatin nan, celebrities mu da kowa mai shutting down social media. Duk sirararan nan da suka tun gama ihu ana mai waƙa waƙe waƙe waƙe, ba sai san su fito yaƙi abin ba. Dama ba dan Allah suke wa, dan talaka suke yi ba. Duk mutanen mu da ake magana, mun san mai shutting down social media akan batun Rahama Sadau ko wani bala'i ko wani iskanci in ya taso. Amma bayan Allah, mutum 43, dan Allah, bayan Allah, mutum 43 su mutu a rana ɗaya saboda ba ƴan uwanka ba ne, ba nawa ba ne. Bai shafe ka ba, bai shafe ni ba, ko bai taɓa naka, bai taɓa nawa ba. Sai ran da aka taɓa wani naka, aka taɓa wani nawa, ranar da muke jira ko.
Wallahi dukkan mai baki a faɗa ya faɗa faɗa ya faɗa aji da ya shiru, wallahi shi ma yana da haƙƙi da zai amsa a gurin Ubangiji. Shi ma yana da haƙƙi da zai amsa a gurin, yana da tambaya da zai amsa a gurin Ubangiji. Amin, mun zama kamar kiyashi, dabbobi. Yan arewa ne ba mu san abin da muke ba saboda ba mu da baki. An yi magana, an yi magana, an ce malamai sun ce protest haramun ne, mun ce to wanda, what is the way forward? Me malamai suke yi? Me malamai suke yi? Mutumin nan ya fito ya ma mutane bayani. Service chiefs ba za su iya bai sauke su, ba gado suke, mulkin nan ba gado ba ne. They've done enough, mun gode. Sun yi, sun yi, mun gode. Ya sake su in muna son, in yana son mu gane cewa tabbas yana wani abu don ya taimaki arewa ne, yana wani abu don ya kawo ƙarshen security a Najeriya. Mu ne wulakantattu ne, mu ne ba mu san darajar kanmu ba, mu ne ba mu da abin cewa. Wannan wani irin rayuwa ne? Kowa ya san akwai halin ko in kula akan wannan abin. Kowa ya san akwai halin ko in kula. Da talauci zaka ji ko da bala'i? Yanzu mutane ba ma mai complaining akan talauci. A bakka da ranka da lafiyarka ya gagare ka. A dinga shaƙe mutane, talakan da bai da ko sisi kuce sai baku miliyan 5. Kuma gwamnatin mu ta ƙyale kidnappers za su yi kidnapping so huɗu a rana ɗaya. Hanyar Abuja zuwa Kaduna so huɗu, ba security da za su yi detecting ɗinsu. Wani irin daji suke shiga? Duk Air Force babu jiragen da za a iya ganin su ne? Kidnappers za su baku lokaci suna zuwa cikin gari su siyayya a wannan ƙauyukan na Zamfara, za su yi renting su koma inda suke lami lafiya. Haba dan Allah, haba, ba dabbobi ba ne mu. Wallahi wallahi mu fito mu magana kwanmu da kwarkwata, ko kuma duk da ni da kai wata sai mun zama gawa a banza a wofi. Wallahi wallahi we are in deep shit. Haba dan Allah, yankan rago kuna ganin mutane wanda ba su ji ba su gani ba.